Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da zauren majalisar dokoki domin sanar da ku cewa a ci gaba da zaman taron da suke yi a ranar yau, 'yan majalisar dokokin sun yi na'am da wasu ayoyin doka guda biyu da za su ba gwamnatin ƙasar nan damar gudanar da ayyukan kyautata jin daɗin rayuwar jama'a. Nana Zainabu Ahmadu ta bi salsalar waɗannan ayoyin dokar, ga kuma ƙarin bayanin ta haɗa mana.
A wannan zaman taro da suka yi, 'yan majalisar dokoki sun yi muhawara ne tare da amincewa da ayoyin doka guda biyu. Ayar doka ta farko ta shahi kwantaragin da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da asusun tarayyar Turai na kuɗi miliyan 105 na euro domin gudanar da ayyukan furojen samar da wadatattun ruwan sha tsabtatattu a birnin Yamai. Bayan muhawarar, 'yan majalisa 133 ne suka amince da wannan ayar doka. Ayar doka ta biyu kuwa ta shafi yarjejeniyar karɓar wani bashi kimanin miliyan 90 na euro wanda asusun AID ne zai zuba wa ƙasar Nijar domin sayan kayayyakin karatun 'yan makaranta. Shi ma wannan dokar 'yan majalisa 134 daga cikinsu har da 'yan adawa suka amince da ita.
Mun ce mun yi vote wannan texte da su kawo. Na farin a ce texte na farin na a kawo ruwan Yamai da garin da a kusan Yamai. Na biyu na a sai ma yara kayan lakwal da magani. Wannan mun ji mun gode.
Abin riƙewa a nan, wa'annan ayoyin dokoki za su ba gwamnati damar kyautata halin al'ummar birnin Yamai wajen samun ruwan sha tsabtatattu tare da janyo ruwan zuwa unguwannin da ba su da ruwa.
A gobe ne 10 ga wannan wata na Nuwamba idan Allah yarda ƙasar Nijar za ta gudanar da ranar da ta ware ma jami'an raya karkara. Albarkacin haka, ministan da ke kula da ayyukan raya karkara Mamman Ibrahim Muhammad ya yi wani jawabi zuwa ga 'yan ƙasa. Zulha Gambo ta bi salsalar jawabin nasa, ga kuma ƙarin bayanin ta haɗa mana dangane da abin da ya ƙunsa.
Il me plaît de rappeler qu'au Niger,
A cikin wannan jawabi, ministan kimtsa ƙasa da raya karkara Mamman Ibrahim Muhammad ya ce babban manufar gwamnati ta tsaye da wannan rana ta 10 ga watan Nuwamba na kowace shekara a matsayin ranar bikin jami'an raya karkara ita ce ta ba da dama ga kowane mazaunin karkara da ya zo a dama da shi a cikin ayyukan karuwar al'umma. Wannan yana nufin kowane jami'in raya karkara da aka zaba zai kasance wakilin al'umma a cikin ayyuka ci gaba da kyautata halin rayuwar al'umma karkara tare da ƙulla hulɗa tsakanin ma'aikatan gwamnati da abokan hulɗarsu da kuma al'ummar yankin da yake wakilci. Ministan ya ci gaba da cewa su dai waɗannan jami'an raya karkara suna taimakawa gwamnati ne a fannoni daban-daban na kyautata rayuwar al'umma, kama daga kula da ƙoshin lahiya, kariyar muhalli, bunƙasa noma da kiwo, samar da ruwan sha, kasuwanci da dai sauransu. Dangance da haka ne, in ji minista, tun a shekara ta 2017 gwamnati take tsare-tsaren ƙa'idodin aiki da irin rawar da waɗannan jami'an raya karkara za su taka a cikin ayyukan ci gaban ƙasar Nijar. Taken da aka riƙe a wannan biki na farko shine gudunmuwar jami'an raya karkara a fannin kiwon lahiya da jin daɗin rayuwar 'yan ƙasa. A halin da ake ciki, gwamnati ta ji daɗin ganin irin ƙoƙarin da jami'an raya karkara suka yi a fannonin ci gaban ƙasa. Gwamnati ta bayyana wannan murnar tata ne a ranar 3 ga watan Nuwamba a taron majalisar ministoci, inda a nan ne ma aka tsaida wannan rana ta 10 ga watan Nuwamba ta kowace shekara a matsayin ranar bikin jami'an raya karkara a Nijar. A ƙarshe minista ya kai gaisuwa da godiya ga illahirin abokan hulɗa masu dafa ma Nijar yau da kullum.
Shugaban majalisar jihar Damagaram Ahmadu Hassan a ranar jiya ne ya karɓi taimakon na'urori masu ƙwaƙwalwa da hukumar kula da harkokin al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNFPA ta ba makarantar 'yan mata ta Kyalle da ke cikin gundumar Gure a jihar ta Damagaram. Bikin wanda aka yi a ranar jiya ya samu halartar ɗimbin jama'a, musamman magabata a sahun gaba. Kasun Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
Makarantar wato Kyalle ta ɗiya mata makaranta ce ta inganta sha'anin ilimi a cikin wannan gagarumin tsari na raya Nijar sabuwa na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wato Mohamed Bazoum.
Akan haka ne wato wannan makaranta, alhamdulillahi, tana daga cikin wato makarantu za a ce na gwadin dahi, wanda kaɗan kaɗan tubarkalla makarantar ta kan kama, inda yanzu haka akwai ɗalibai ɗiya mata kimanin 244 waɗanda ta kowane fanni aka ɗauki yauninsu domin inganta sha'anin wato karatunsu da dukkan waɗansu abubuwa wato na rayuwa wanda za su samu sukunin tafiyar da neman darasi, neman ilimi kamar yadda ya kamata. Kaɗan kaɗan kuma ƙungiyoyi ma masu hannu da shuni na kawo tasu gudunmuwa domin dahwa ma wannan gagarumin tsari na inganta ilimi na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Akan haka ne wannan ƙungiya ta duniya mai kula da al'umma da ake kira da suna UNFPA ta kawo nata taimakon na na'urori masu ƙwaƙwalwa wato daban-daban, waɗanda aka sabta cewa kuɗin su ya kwashe tsabar kuɗi kimanin wato dolar kuɗin Amurka 25,000, wato tsabar kuɗi miliyan 16 na Faransa tubarkalla. Lokacin da yake karɓar wato wannan taimako, shugaban majalisar mashawarta na huskar wato jihar Damagaram Ahmadu Hassan ya yi godiya ƙwarai ga wannan ƙungiya, ya yi fatan dukkan sauran ma wato masu hannu da shuni su yi koyi da irin wannan kyakkyawan misali.
Mu gode musu da sunan jiha gaba ɗaya da wannan kama da suka yi, kuma da sunan mahukumta na koli a san gaba shugaban kasa wanda ya sa harkar tarbiyya, musamman ma tarbiyya ta 'yan mata, a san gaba. Lalle yau ƙungiyar PNUD ya ɗauki san gaba wajen kama ma wannan internat ta yara 'yan mata ta Kyalle.
Shi kuma daga bisani lokacin da yake meka waɗannan kayayyaki hannun magabata na jiya, Dr. Ezai Abari, wakilin wato UNFPA a nan Damagaram, ya nuna cewar insha Allah gwargwadon halin da suke da shi za su ci gaba da limka wannan kuzari don dahawa ma wannan gagarumin tsari na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum domin inganta wato sha'anin ilimi, musamman ma ɗiya mata, ya zamanto an riƙe su a cikin karkara kuma su nemi ilimi ba tare da tangarɗa ba, ba tare da tashin hankali ba. Mu sanar da ku a ƙarshen shirin kaɗan bayan kammala wannan sabga, shugaban majalisar mashawarta da ke tare da wato rakiyar general na jami'an sojawa Mamad Usaini na wato wannan yanki sun kasance a wannan block na uku wanda kuma ake girkawa yanzu haka domin inganta dai wannan sha'anin ilimi na ɗiya mata. Nan kuma an kammala wato wannan block, wannan gida zai ɗauki kamar ɗalibai ɗiya mata kimanin guda 70 tubarkalla.
Duk dai a jihar ta Damagaram, jam'iyyar PNDS Tarayya na ci gaba da samun ƙarin sabbin magoya baya da suka baro jam'iyyunsu na ainihi domin kwararowa a cikin ita wannan jam'iyya saboda amunnar da suka yi da ƙoƙarin da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke yi don inganta rayuwar jama'a a cikin ƙasar nan. Mu sake waiwaye Kasun Muntari domin ƙarin bayani.
Wannan ita ce hutar shi ta farko cikin karkara a matsayin shi na sabon shugaban wato zartarwa na wannan jam'iyyar PNDS Tarayya a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, wato Bureau Executive Federal, ina ne Alhaji Ahmad Umaru, wanda a jiyar cikin wato wannan rangadi da ya kai shi Hammalawa, department ɗin Dungass, yana tare da kiyar mataimakinsa wato Alhaji Inusa Umaru, sannan da ma'aji Alhaji wato Bashir Jariri. Kuma sun je ne domin karɓar waɗansu sabbin magoya baya zuwa ga wato wannan jama'iyya ta PNDS Tarayya. An gudanar da waɗannan shagulgula tare da halartar tubarkalla ɗaruruwan al'umma wato maza da mata, waɗanda suka mai da wannan karkara ta Malawa jiya tamkar ranar sallah, suka riƙa hutowa kwansu da kwalkwatarsu gabas da yamma, gusum da arewa, domin nuna goyon bayansu ga wannan jama'iyya da nuna goyon bayansu game da irin rawar take ci gaba da takawa, sannan da kuma ƙara nuna goyon bayansu game da irin namijin ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma Mohamed Bazoum ke ci gaba da aiwatarwa a ƙasar nan domin al'umma gabaki ɗaya su gani a ƙasa. Waɗannan sabbin magoya baya da suka rungumi jama'iyyar PNDS Tarayya sun kasance daga ciki har da magajin gari guda, akwai wato mashawarta konsaye kamar guda biyar, akwai president na wato komin na wata jama'iyya a cikin wato wannan karkara. A cikin sanarwar da suka ba da sun nuna cewar kalkashi kalka kara, daga yau sun koma jam'iyyar PNDS Tarayya kuma za su kawo tasu gudunmuwa ƙwarai da gaske domin hambakar wannan jam'iyya a cikin wato wannan yanki.
Siyasa banda mu ma sauran 'yan siyasa ina kiransu, Allah Ubangiji ya husgo hankalinsu su zo mu gamu a guri ɗaya mu yi aiki ci gaban Malawa.
Daga nashi wajen, ɗaya daga cikin wakilan da ke kula da sha'anin sadarwa a jam'iyyar PNDS Tarayya, Dudu Muhammadu, wanda ake kira da suna Dudu Rama, da ya kasance wato wannan wuri, ya nuna ɗaya bayan ɗaya mahimmancin komawar irin wannan mutane kamar shi a jam'iyyar PNDS Tarayya.
Wanda ya ce haza sun lura da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai adalci, mutum ne da ke shaƙe da zuciyar ganin Nijar gabaki ɗaya ta samu ci gaba ta kowane fanni domin jin daɗin rayuwar al'ummarta.
Yau Allah cikin hikimarsa ya sake sada mu da ku ba a matsayin ɗan adawa ba, a matsayin ɗan tarayya mai biyar Bazoum Muhammad shugaban ƙasa. ‘Yan uwa, wannan firizidan na Malawa ya faɗi komai, dama kyan aiki cikawa, kyan alkawali cikawa.
Daga nashi wajen shugaban jama'iyyar na huskar jihar Damagaram, wato Alhaji Ahmadu Umaru, bayan ya tashi ya miƙe tsaye ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi ƙwarai da gaske. Alhaji Ahmadu Umar ya ce bai san irin kalmomin da zai ambata ba domin nuna goyon bayan shi da jin daɗin shi game da kasancewar wato wannan sabbin magoya baya. Ya ce hanya ce mafiya ala ta samun ci gaban farti wanda yake ci gaba da bunƙasa kullum a cikin wato wannan sha. Kuma da irin wannan sabbin militan babu shakka jam'iyyar PNDS za ta taka rawar a zo a gani fiye da yadda ake zato zuwa ga zaɓuɓɓukan da za mu tunkara nan da shekaru masu zuwa in Allah yarda.
Bisa duk aikin da tarayya take, bisa aikin da kinmu Alhaji Muhammadu Bazoum yake yi, yanzu na tabbata Malawa ta da ta dawo. Wa'annan kamarad wanda suka zo, ina musu barka da zuwa. Wannan aiki ne za a shiga a yi, aiki ne za mu yi na jihanmu, aiki ne za mu yi na ƙasa. Don haka ina kiran kowa da kowa, kowa ya zo ya sa hannun shi.
Mu sanar da ku daga bisani sai da aka saurari wato jawabai daban-daban na ƙara tabbatar da mahimmancin wato wannan taro daga wato president na section Abdu Ibra da kuma Dr. wato Marafa, babban jigo ko in ce jami'i wato coordinateur a huskar department ɗin Dingas.
Da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da shirin, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.